Ai kana gani a 'yan kwanakin nan maganganu suka taso akan maganar mene? Shugaban ƙasan America yana magana wai zai yaƙi wa? Zai turo sojoji zai yaƙi Najeriya saboda wai kare haƙƙin Kiristoci, saboda ruwan labari da aka bashi. To amma idan ba manufa a cikin wannan matsala da take faruwa tsakanin Najeriya da America, labarurrukan da BBC take yadawa a kowane rana, Lakurawa sun kashe mutane a Zamfara, sun kashe mutane a Sokoto, sun kashe mutane a Katsina. Labarin da BBC da Voice of America da DW da DCL da Faransa 24 da gidan rediyo Deutsche Welle, duk waɗannan labarurrukan suna yada su da Hausa. Ga adadin jama'an da ake kashewa a Sokoto, ake kashewa a Zamfara, ake kashewa a Katsina. Wai kana nufin ka ce yanzu embassy, ofishin jakadancin America da take Najeriya, da ofishin jakadanci na wato na Najeriya da take America ita kanta, duk ba su da labari akan wannan abu? To kenan menene amfanin labarurrukan da BBC take yadawa? Kenan America ba ta yarda da labarin ba? Ko me? Shin Voice of America labarin da suke yadawa akan mutanen da ake kashewa a Zamfara, shin America ba ta yarda da wannan labarin ba ne? Dole akwai wani lauje cikin nadi a cikin wannan al'amarin. Akwai lauje cikin nadi. Saboda haka wayannan abubuwan da suke faruwa akwai farfaganda, akwai munafunci a ciki, akwai wata manufa da ake so a cimma. Adadin population ɗin mutanen da musulmai da aka kashe a Maiduguri ƙarƙashin yaƙin Boko Haram, wallahi tafi duk adadin population ɗin Kiristocin Najeriya da aka kashe a yaƙin kabilanci da ake da na addini. Mutum miliyan nawa aka kashe a Maiduguri? Miliyan nawa? Miliyan nawa aka ɗaga? Miliyan nawa aka raba su da gidajensu? Nawa aka raba su da dukiyoyinsu? To dole ne mu musulmai mu zamo masu hankali, kuma babu tsoron kowa sai Allah. Lokacin da cutar da musulmai yayi yawa a Madina, suka yi magana akan cewa a musu umarni su tashi domin su kare kansu. Mai Allah ya ce? Kuffu aydiyakum wa aqimus salat, ku kame hannuwanku ku tsai da sallah. To yau musulman yau ba su tsara hannuwansu daga cutar da ƴan uwansu ba, ba su tsara hannuwansu da bakunansu daga cutar da junansu ba, ba su hana bakunansu daga annamimanci da munafurci ba, ba su gaza hasada da cin kafa a tsakaninsu ba. To kaga dole Allah ya sanya tsoro a cikin zukatansu. Haka ne malam, da kun tsai da sallah, kun kame kawunanku, kun daina zalunci, kun daina cin amana, kun daina cin kafa, kun daina ci da addini, kun daina mai da addini a matsayin harkan kasuwanci a wajenku, da Allah maɗaukakin sarki sai ya ɗauki tsoron Amerika sai ya sa a cikin zukatanku. Amerika sai Allah ya ɗauki tsoron ita Amerika sai ta koma tana tsoron ku. Amma yanzu tunda aka yi magana akan cewa Donald Trump ya fito yi wannan maganar tashi ta hayaniya, cikin wasu ya ɗura ruwa, saboda sun zata nan duniyan wajen zama ne. Kaga abun kunya, wai har malami ya fito yana magana, to mu dai Allah dai ya kare mu kawai. Wannan duniyar dama wajen zama ne? Duniyar nan ba wajen zama bane. Idan Donald Trump yana gadaran yana da makaman yaƙi na sama wanda zai iya dammara Najeriya, to mu muna da Allah da yake sama. Kufu aydiyakum wa aqimus salat, ku tsai da sallah ku roki Allah ya kare ku. Yawa. Amma alamar rashin imani ne ya zama da tsoro ya cika cikin zuciyanka. Yawa, tunda magana yake akan cewa zai zo ne ya karawa, Ya kare Kiristocin Najeriya kenan, zai yaƙi musulman Najeriya ne. Kaga nan ne mene jihadi na ta tabbata kenan. Saboda mene? Ba zai yi magana ne akan yaƙin ƙasa ba, zai takali 'yan waye musulman Najeriya ne. Wannan shine. Saboda haka mu kuma a cikin imanin mu mun riga mun yi imani da man mata walam yakzu walam yuhaddis nafsahu bil ghazwi mata ala shu'batin minan nifaq. Duk wanda ya mutu a ƙarƙashin tutan musulunci bai yi jihadi ba, bai kwadaitar wa kansa lokacin da America ta doshi Najeriya da ta yaƙi musulmai ba, ta yaƙi masu sallah ba, zai fito ya zo ya shiga wannan yaƙin ba, to ya mutu akan reshe na munafurci. Kaji kenan. Amma ce wai malamai ruwan cikin su ya kai wa wannan magana ma ta tsorata su. Wannan duniya rabon banza ce, me a cikinta? Me a cikinta? Ba wani abin da ke cikinta. Yawa. To saboda haka wannan matsalar da kake kallanta akwai lauje cikin nadi, akwai munafurci. To amma abin da nake so musulmai su kama kansu da shi shine tsoro ko ruwan ciki ko razana. Wannan fa ba san musulmi da shi ba. Wannan ba aikin musulmi ƙwarai ba ne, aikin munafikin musulmi ne wannan. Aikin munafikin musulmi ne. Qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Ko ku gudu wa Trump, ko ku zauna wa Trump dai wata ran za ku mutu, ko ku yi tunanin missile, ko ku yi tunanin nukiliya za a harba akan ku za ku mutu, wallahi dai za ku mutu, dole dai sai kun mutu wata rana. Haka abin yake. Saboda haka ku ji tsoron Allah kawai, ubangijin Trump da ku ji tsoro ba Trump ba. Ina fata an gane. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku daina zalunci. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku daina cin haramun. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku yi adalci a Najeriya. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku cire hasada a cikin zuciyarku. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku daina cin kafan junanku. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku mene? Ku tsaya akan gaskiya, ku yi amana, ku yi adalci. To sai Allah madaukakin sarki ya kawar muku da Trump. Allah shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada, idza akhastum bil ina wa akhastum adnab al baqar wa raditum birzar wa taraktum al jihad sallata Allahu alaikum dhillan la yanzi'uhu ilaykum hatta tarji'u ila dinikum. Haka manzo Allah ya fada. Yace idza akhastum bil ina, idan kuka yi riko da kasuwanci irin na al'ina, ban gishiri in baka manda da kari na riba, wa akhastum aznabal baqari, kuka koma kiwo, wa raditum bizar'i, kuka yadda da shukoki kawai, kowa damuwarsa yi noma ya ajiye abinci a gidansa, hidiman addini ba ruwanku da shi. Wa taraktumul jihad, kuka kyamaci jihadi, kuka yi jifa da ita. Ana magana ma da yaƙi musulunci, ku damuwarku ba wai ku tashi ku kare musuluncin ku kare kanku ba ne, a'a, cikin ku ya dura ruwa ne saboda matsorata ne ku. Kun ci haramun, kun tara a tumbinku, kuna tsoro. Manzo Allah ya ce sallallahu alaikum zillan, Allah zai ɗauki kaskanci ya daura akan ku. La yanzi'uhu ilaikum, Allah ba zai cire wannan kaskancin ba hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma kan addinin ku na asali. Saboda musulmi baya tsoron kafiri, ya kamata ka ji wannan. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Eh, babu da nukiliya, babu da missile, amma ba ma tsoron ka. Wannan shine. Ko Najeriya tana da ƙarfin sojan da za ta yaƙi Trump ko ba ta da shi, mu dai musulmi wallahi ba ma tsoron Trump. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Ba wanda muke tsoro sai Allah. Wannan shine. In kuma babu wannan a imaninka, to wallahi tallahi ka je ka gyara imaninka. Imaninka da saura tukunna. Imaninka da saura. Saboda mu ba wanda muke tsoron sa sai Allah. Ba wanda muke tsoro sai Allah. Yawa. To mu koma kan wancan maganan. Sai ka bincika ka gani duk labarin da BBC take yadawa, dan Allah a duk safiya za su yi labarin nan ƙarfe 6, za su dawo ƙarfe 3 ne ko ƙarfe 2 ne a sake labarai ko duk sai an ba da labarin abin da ke faruwa a Najeriya nan. An kashe wani a kaza, an tara hanyar kaza, an tara hanyar Isawa, Isawa da ɗan kwashi, ɗan Isawa da ɗan kaza, a Katsina an kashe kaza, a Maiduguri an yi kaza, Iswap sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Dan Allah ina wannan labarin yake? Wai ina wannan labarin yake in ba munafurci ba? Kaji ɗaya? Kazalika tunda yanzu Trump aka samu wasu munafukan Kristoci Suke ƙoƙarin su haɗa rigima a Najeriya, suka yi bidiyo suke gwada cewa wai ana kashe su, kuma ƙarya suke yi. Ƙarya ne. Idan ba ƙin Allah da son ta da fitina ba, me yasa ƙungiyar kan ta fito ta yi magana, Trump ya ƙi yadda da maganar ƙungiyar kan, yake yadda da maganar wayancan? Saboda son ta da girgima, saboda son ta da fitina. Shine. Kuma ka tambaya, ina ƙungiyar Amnesty International a Najeriya? Shin Amnesty ba ta da labarin duk abin da ke faruwa a Najeriya na kashe mutane da ake a Zamfara? Ina ƙungiyar Women Rights? Adadin population ɗin yara nawa kuka samu a Zamfara wanda aka mai da su marayu, an kashe uyayensu? Nawa ai muke da shi a Zamfara? Nawa muke da shi a Sokoto? Me ya dalilin da ya saka ƙungiyan Women Rights bata fito ta yi bayani wa America har yanzu akan cewa wannan labarin labarin banza ba ne ba? Ina ƙungiyar WHO, World Health Organization, ina take? Me yasa bata faɗi hakikanin abin da ke faruwa ba? Duk ba wakilan America ba ne a Najeriya? Dukkaninsu ba wakilan America ba ne ba? Ina ƙungiyar UNICEF? Shin ba ta da labari ne akan abin da yake faruwa a Zamfara? Ba ta san me ke faruwa a Sokoto ba? Shin ba su da labari akan yadda aka fatattaka wasu ƙauyuka a cikin Katsina? Ba su da labari ne? Shin ba su da labari akan wannan? To nan ne zaka gane akwai lauje cikin nadi, akwai munafurci. Abubuwa ne wanda aka hada su bila adadin. Akwai siyasar duniya a ciki. Ka tambaya ka ji, shin me dalilin da yasa America take da damar ta saka baki akan hidiman tsaro na Najeriya, ko me ya shiga hidiman tsaro? Eh, America tana da wani tsari da ake kiransa wai IRFA. Wannan tsarin shine ke bata dama ta saka baki akan dukkanin wata ƙasa, kan idan an zo an zalunci wannan ƙasan, bai gaddin nazar akan maganar wani addini. Amma wannan gaban su da kansu sun saba ma wancan dokan, saboda dokan tana ba da dama ne wa Amurka ta shiga cikin ƙasa da niyyar za ta yaƙe ta idan ya zamana akwai wani abu wanda ya fito daga cikin gwamnatin ƙasan take ƙalubalantan wasu sashi ko ta yi taking side. Sai ka samu gwamnatin ƙasan ta yi taking side, tana backing ɗin musulmai ne zalla. To shine Amerika take da daman ta kwato hakki na ɗan adamtaka ko na addini. Sai ka samu gwamnatin ƙasan tana da mene? Tana da tsari na tana kare zallan Kiristoci. To ita Amerika sai ta shiga ƙasan domin ta kwato ne hakkin mutane da sunan democracy na ƙarya. Democracy na ƙarya. Wannan dalilin, wannan tsarin na IRFA ɗin shine ya ba da dama wa Amerika ta mene? Ta shigo, ta shiga, ta sa bakinta akan hidiman Najeriya. To kaji wancan tsarin sa shin ya dace da irin tsarin Najeriya? Abin da yake faruwa bai daidai ba, saboda a tsarin Najeriya ana magana ne akan cewa ba gwamnatin Najeriya ne take mene, take kashe Kiristoci ba. Cewa aka yi ana yin kisan gillawawa wa Kiristocin Najeriya. Kuma Kiristocin Najeriya, they are in citizenship in Nigeria. Su ɗin suna da citizenship ne na Najeriya. Hakki ne na gwamnatin Najeriya ta kare lafiyar duk wani ɗan Najeriya bigaddin nazar akan musulmi ne shi kowa ko ba musulmi ba. To ta gaza? In ma za mu ce gwamnatin Najeriya ta gaza, to ta gaza ne akan arewacin Najeriya da ganganci da ake tallan jininmu da kuma wato ainihin mutuncinmu da rayukanmu. Yawa, wannan shine. Ka tambaya ka ji, kafin Turji ya kama arne guda ɗaya ko kafiri guda ɗaya ko krista guda ɗaya a Najeriya, ya kashe musulmai nawa? Mutum nawa ya kashe? Eh, ba zuwa masallaci ba, su je masallaci suka je ka kashe mutane ba. Me ya sanadin rigimansa da Sheikh Bello Yabo a Sokoto? In ce mutane ne a masallaci suka je suka kama suka kashe su, suka yi zina da wata. Duk wannan ta'addancin ana yin sa, kana nufin ka ce ita gwamnatin America bata san wannan ta'addancin ba? To me amfanin wayannan gidajen rediyoyin duk da suke yada musu wannan labarin? Me amfanin su? Me amfanin tauraron dan adam da suka harba? Me amfanin sa? Akan cewa ba sa gani ne? A'a, akwai wani abu boyayye, ka san wannan.
Da ake so a cimma. Abu ne wanda yake dunkule, a cikinsa akwai siyasa, a cikinsa akwai kuma ƙoƙarin shigar da mene tsari na hanyar da za a yi a kwashe dukiyarmu, a eba, a cutar da mu. Ka ɗauki tsari na abin da ya shafi siyasar duniya akan me? Akan addini. Hankalinsu ya tashi a lokacin da Muslim Muslim ticket ta kawo me? Ta kawo gwamnatin Najeriya. Saboda haka yanzu ake so a shafa kashin kaji ma wannan maganar Muslim Muslim ticket din. To amma su su tambaye mu musulman Najeriya, wai shin mu da muka yi Muslim Muslim ticket muna jin daɗin Muslim Muslim ticket din? Dan Allah malam, muna jin daɗin ta? Ta cire mana kitse a wuta? Eh? Ha! To da turawan gabashi da sun kwantar da hankalinsu, kristocin Najeriya da sun kwantar da hankalinsu, su idan ba munafurci ba su da kansu sun sani. Ko ba ba'a suke mana ba kan cewa mun ce Muslim Muslim, kuma gashi Muslim Muslim din ya zo, kuma an zo ana kashe mu, ba ba'a suke mana ba da wannan? Ba suke mana da zagin mu. To ka tambaye mu Donald Trump, kai ka tambaye mu ka ji. Shin cewa Muslim Muslim ticket din da ya tsole maka idanu a Najeriya kake ganin kaman wata musulunci ake yi, har sakataren America yana cewa wai da su hana shari'ar musulunci a Najeriya. Ka ji hauka. Kaga ya gwada ma bai ma san ma menene abin da ake ciki ba shi. Shi yanzu a Najeriya ana shari'ar musulunci ne? Akwai jiha ɗaya tak da take zartar da shari'ar musulunci? Akwai ta? Wallahi babu. Babu ko guda ɗaya, ko jiha ɗaya a Najeriya ba jihar da take shari'ar musulunci. Amma kaga cewa suke wai za su zo su mene, wai sai wai an daina shari'ar musulunci a Najeriya. Na ce jagwab kenan, shi gaba ɗaya bai ma san ma ina ka dosa ba. To saboda haka hakki ne Amnesty International ta fito ta zo ta yi bayani wa gwamnatin America menene abin da hakikanin abin da yake faruwa a Najeriya. Ku faɗa idan ba munafurci ba ne a cikin zukatanku ba. Women rights, ai da ake magana za a kawo hari, yara ƙanana za su kuɓuta ne? Mata za su kuɓuta? In ba munafurci ba, me hana har yanzu women right bata fito ta zo ta yi magana wa America akan ga abin da yake faruwa ba? Me yasa? Duk yaran da aka mai da su marayu na, me yasa ba yi magana akan su ba? To wannan shine matsalar. Me amfanin UNICEF? An zo an kakkama filayenmu na cikin ƙasa, an gina, an yi gine-gine na ofishoshin UNICEF, ofishoshin WHO, ofisoshi na LIV, ofisoshi na America ga suna ratata. USAID ga ta nan da ofis ɗinta daban. Dukkaninsu wakilai ne wanda suke kai musu labarai na cikin ƙasarmu. To me dai hana, me yasa ba ku fito kuka zo kuka yi magana ba? Waɗannan ƙungiyoyin ina kuke? Ina kuke? In ba munafurci ba, ya kamata ku fito ku zo ku yi bayani wa gwamnatin America. Ai ku wakilanta ne a nan. Ku wakilanta ne. Yawa. To wannan shine abin da yake faruwa malam. Allah ya samu wange lafiya. Saboda haka wannan abun ya kamata ka gane akwai munafurci a ciki. Sai dai abin da ba su gane ba shine Muslim Muslim ticket. Ko gwamnatin America bata shigo da munafurci ta siyasan duniya ba, ka ƙyale 'yan Najeriya da mene da gwamnatin Muslim Muslim ticket, ka ga me zai faru 2027. A saboda ai jiki magayi malam. Jiki magayi. Jiki magayi. Yawa. Allah ya samu wanye lafiya.